Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Gani ya kori jina ka ya fa a ce aro ne, idan Allah ya ce ai da kai ba mai hanawa.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Da Sauran Kallo, wallafar Zainab Zizin Fasaha. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda Baba Yawale ya ce, Ismaila da Salisu, ku mu taya junanmu murna don muna shirin samun ƙaruwa a cikin dangi ta kyautar ɗa da Allah Ubangiji buwaye gagara misali ya yi mana akan 'yar Hindu. Cikin baibayi na rashin fahimta su Baba Ismail ke faman kallon Hindin da tunanin cikin a ruwa ake samunsa da Baba Yawale zai musu magana a kai. Abin da suka ji Baba Yawalen ya ƙara nanatawa shine ya sa gaba ɗaya jikinsu yin la'asar lokacin da kunnuwansu ya sake jiyo musu cewa Hindu na ɗauke da juna biyu na wata 2 da satuttuka. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. A matuƙar mugun zabure Baba Ismail ya miƙe tsaye a gigice yake faɗin, "Ciki, ciki kuma fa kace a jikin Hindu, Baba?" Yana maganar ne idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir, jikinsa kuwa sai faman rawa yake. Kamo hannuwansa Baba Yawale ya yi na ganin halin da yake ciki uwa zai faɗi saboda kyarma. "Kwantar da hankalinka, sai ka ce ba kai ne ka aurar da 'yar taka ba, kuma ka san da hakan? To lokaci ne ya zo kuma ya nuna kansa, gashi jaririyar 'yar taka da ka aurar ta girma har ta samu ƙaruwa tare da jinjirin mijin nan nata da aka aurar da su. To menene abin tada hankali daga cikin batun?" Wannan karan daga su Mama Zainab har Baba Ismail ɗin gaba ɗaya daskarewa suka yi da kallon Baba Yawale da tunanin kadda fa ya bayyana wa yaran nan sirrin aurensu na jarinta har cikin nan ya kai ga samuwa. To idan ko haka ne, gaskiya ne matakin da iyayen Khalifa suka furta zai hau kansu muddin suka bayyana wa yaran gaskiya. Katse musu tunani Baba Yawale ya sake yi da cewa, "Hindu, dube ni nan." Cikin firgita kuwa ta ɗago da kallonta, dama ko kallon iyayen nata ba ta iya yi. "Kira min Khalifa a wayarki." Abin da ya ce mata kenan yana mai ci gaba da lazuminsa a zuci da carbinsa a hannu. Cikin rawar jiki ta buɗe jakarta ta fitar da wayarta, ta duba lambar sa sannan ta kira. Tana fara ringin babu jimawa ta ji an katse wayar. Ba tare da ɗaukar lokaci ba sai gashi ya kira. Da sauri ta ɗaga wayar, hannunta na rawa kamar wayar za ta faɗi a ƙasa. Don ganin wani kallo da Mama Zainab da Baba Ismail ɗin ke yi mata na tsagwaron mamaki. Da rawar murya ta ce, "Ka zo gidan Baba Yawale yanzun nan," in ji shi. Tana gama faɗin hakan ta katse wayar ba tare da ta ma saurari amsar da zai bata ba. Da yake daman Khalifa fitowarsa kenan daga gida bayan dawowarsa daga asibiti. Ya wanka ya ci abinci ya fito kenan cike da azarɓaɓin zuwa gidan Baba Ismail domin ya ga lollipop ɗin nasa. Sai kuma ga wannan kiran. Dole ta sa ya ce wa Yunus ya jira shi yana dawowa. Kai tsaye ya nufi gidan Baba Yawale. Sallama ya yi ya shiga gidan bayan sun amsa. Zama ya yi a nan gefen Hindu, ko kunyar iyayen nasu bai ji ba. Sai ita ce ma ta dinga ƙoƙarin janyewa daga gare shi cikin basarwa. Ya dinga janyo tafin ƙafarta alamun ta tsaya a haka. Sai da ya gaida su sannan Baba Yawale ya ce, "Na sa a kira ka ne daman don na maka wata tambaya, Khalifa." Sai lokacin ne ya lura da fuskokin su Baba Ismail sun yi jungun-jungun. Hakan ya sa ya sake nutsuwa sosai tare da furta, "To Baba." "To alhamdulillah," cewar Baba Yawale. Yana mai ajiye carbinsa gefe ɗaya sannan ya ci gaba da cewa, "Shin Malam Khalifa, daman ka san matarka Hindu na ɗauke da ciki ne?" Daga farko ya firgita da jin wannan bazatacciyar tambayar daga Baba Yawale, sai kuma ya yi tunanin, to menene? Daman shi fa jiran zuwan wannan ranar yake yi, don ya gaji da wannan ɓoye-ɓoyen na aurensu, gara kawai a bashi matarsa, duk wacce za a yi sai a yi. Don haka cikin dakewa game da sosa ƙeya, alamun kunyar su Baba Ismail, sannan ya ce, "Eh Baba, na jima da sanin hakan kamar yadda ita ma ta sani." Murmushin Baba Yawale ne ya sake faɗaɗuwa a saman fuskarsa, sannan ya ce, "Masha Allah, ko kuma bari ku ji yadda lamarin ya faru, wanda har yaranku suka san da aurensu da kuke ɓoyewa, wanda ba kowa ne ya fara fallasa hakan ba face maman Khalifa, idan kun fahimce ni." Nan take Baba Yawale ya faɗa musu tun asalin farkon yadda su Khalifa suka ji maganar daga bakin Hajiya Firdausi lokacin da take faɗa wa ƙawarta, har ta kawo zuwan da su Khalifa suka yi wajensa da maganar, shi kuma ya sake tabbatar musu da hakan. Har kuwa ya ba su damar cewa za su iya kasancewa da junansu a matsayinsu na mata da miji, domin hakan bai saɓa wa shari'a ba.
Ya ƙarashe maganar da cewa, to menene abin tashin hankali a nan? Tunda cikin nan yana da ubansa kuma gashi a kusa. Yayi maganar yana mai sake sakin murmushi. Daga Mama Zainab har Baba Ismail har Kaka Jamila, wata sanyayyar ajiyar zuciya suka saki. Don ko babu komai hankulansu ya kwanta da jin matsayin sahihancin inda cikin jikin Hindu ya samo asali, kuma zarginsu ya sauka a kanta na tunaninsu ko cikin waje ne. Don ba su taɓa tunanin cewa Baba Yawale ɗin zai faɗa wa su Hindu matsayin junansu a gare su ba. Hatta Dadi Salis shi ma sai da ya yi mamakin wannan auren jarinta haka da aka yi musu. Don shi bai taɓa sani ba in banda yanzu, kuma sosai ya ji daɗin hakan a ransa. Cikin sake sauke ajiyar zuciya, Baba Ismail ya dubi Baba Yawale ya ce, amma Baba, baka gudun abin da iyayen shi Khalifa za su yi, kamar yadda suka ce muddin muka bayyana gaskiyar al'amarin nan? Abin da nake tunani kenan nima a zuciyata, dan na san halin yaya Firdausu sosai, ta ɗauki zafi akan hakan. Dadi Salis ya ce, zafi kamar yaya? A tsanake Baba Ismail da Baba Yawale suka bayyana musu abin da Muktar shi da mai ɗakinsa suka ce akan batun in dai suka farta shi. Tsaki Dadi Salis ya yi tare da cewa, wannan kuma ai ba hujja ba ce. Nan Baba Yawale shi ma ya katse shi da cewa, abin da na gani kenan, shi yasa ni ma na bayyana wa yaran gaskiya. Lokacin da za su sasanta kuma yayi, kuma wallahi ni ko ɗar bana ji, dan ba zan ji tsoron hukuncin da Muktar zai yi a kaina ba. Shiru Baba Ismail ya yi zuwa can wuri ya yi tsit, sai muryar Khalifa da suka tsinkayo yana cewa, insha Allah Dadi ba zai ce komai ba akan hakan, don dama na yanke shawarar da ya dawo zan faɗa masa komai da kaina. Hakan ya yi daidai Khalifa, gwarzon namiji, cewar Baba Yawale da Dadi Salis. Sai da suka ƙara tattaunawa sosai akan batun sannan suka yi wa Baba Yawale sallama suka fito. Kaka Jamila ta wuce gida. Haka nan ta ji farin cikin samuwar cikin Hindu, don tana ji kamar cikin shine silar gyaruwar zumuncin 'yan uwan. Su ma kuma su Mama Zainab da Baba Ismail irin tunanin Kaka Jamila shine a zukatansu. Shi ma Dadi Salis ɗin gida ya wuce. Su Mama Zainab ne suka shiga gida, Hindu na ƙoƙarin bin su ciki a ɗari-ɗari, babu zato ta ja riko mata ƙasan hijab. Da sauri ta juyo ganin doctor ne ke ta cewa akan ta tsaya su gaisa da Baby Nila cikin yinkiyar da yake mata. Aiko cikin kunya ta fasge hijab ɗinta don ganin Mama Zainab ta juyo ta kama su a hakan. Aiko da gudu ta yi cikin gida. Shi abin ma dariya ya bashi. Aka yi tafi yana jin zuciyarsa wasai na tunanin su Mama Zainab sun san ya san wacece Hindu a gare shi, tunda har da babban shaida a jikinta ma. Hindu kuwa tana shiga gidan nasu ta samu su Mama Zainab zaune a tsakar gida. Aiko cikin kunya ta raba su ta bi ta jikin bango tana ƙoƙarin shigewa cikin ɗakinta. Ta ji Baba Ismail ya ce, "Yaki zo nan ki zauna Hindu na." Wata sanyayyar ajiyar zuciya ta sauke jin maganar tasa cikin kulawa ba kamar ɗazun da ya yi ba a cikin tashin hankali. Kazalika ko da ta juyo ta ga fuskar Mama Zainab a sake, hakan ba ƙaramin daɗi da nutsuwa ya kama ta ba lokaci ɗaya. Don haka cikin ƙarfin gwiwa ta dawo ta zauna a kusa da Baba Ismail ɗin, kanta a ƙasa don kunyar cikin jikinta take jewa kanta. Don ta sanya zuwa yanzu iyayen nata sun san ta yadda ta samu cikin. Duk sai ta ji kunyar haɗa idanu da su take ji. Sosai su Mama Zainab suka lura da hakan. Don haka suka dubi juna ita da Baba Ismail suka yi murmushi. Baba Ismail ya gyara murya ya ce, daga farko mun fahimci zancen baibai Hindu. Duk da daman muna tantamar tarbiyyar da muka yi miki ba za ki iya watsi da ita ba. Sai dai zuwan ƙaddara wacce ta riga fata. Muna miki addu'ar Allah ya sauke ki lafiya. Sannan kuma mamanki za ta dinga baki kulawa insha Allah. Yanzu ki je ɗakin ki ki ɗan huta, tunda na ga alamun an sha kuka da ke da mamar taki. Yayi maganar cikin murmushin son magana. A fakaice Mama Zainab ta wulƙa masa harara sannan ta dubi Hindu ta ce, je ki ɗaki Hindu, in kina son wani abu ki yi min magana. Haka Hindu ta wuni cikin ɗaki. Dukan abin da take so kuwa Mama Zainab sai ta yi mata shi. Farin ciki kam ya dawo cikin rayuwar Hindu saɓanin ɗazun da ya mata balaguro a jiki. Abin Allah kuma daga Mama Zainab har Baba Ismail sai suka ji son cikin jikin Hindun suke yi har cikin ransu. Washe garin ranar da misalin ƙarfe 9 na safe, Dadi Salis yana zaune a cikin motarsa yana driving don tafiya airport ɗauko babban aminin nasa wanda jirgin su zai sauka nan da awa guda. Kuma daga Khalifa har Hajiya Firdausi babu wanda Muktar ɗin ya faɗa wa zai dawo a yau ɗin. Sosai yake son ya ba su mamaki. Dadi Salis ɗin na isa airport tun kafin ya fito daga motarsa ya miƙa hannunsa ya ɗauko wani sassanyen lemo mai duhu ya ɗan sha kaɗan, sannan ya ɗauko rubutun nan da malamin nan ya bashi. Ya yi bismillah tare da fasa ƙullin rubutun ya zirara shi a cikin robar, sannan ya karkaɗa ya mayar da murfin ya rufe tare da ajiye robar lemon a gaban motarsa.
Sannan ya fito ya ƙarasa wajen zaman tarbar baƙi, inda mutane suke zama idan sun zo ɗaukar 'yan uwansu. Ba ɗau lokaci ba sai ga jirgin nasu ya sauka. Matafiya suka fara saukowa ɗaya bayan ɗaya, yayin da Daddy Muktar shine mutum na uku a sahun fitowa. Sosai ya ja numfashi saboda ya shaƙi iskar Najeriya. A hankali yake jin kewa ta babban shaƙeƙensa, ƙaninsa kuma ɗan uwansa, wanda bai san me yasa a kwanan nan yake matuƙar jin hakan a jikinsa ba. Musamman ma yawan mafarkan baffansa da kuma Inno da yake yi da zarar ya rantsa. Babban ma abin da ke tada masa hankali yadda muraratan a cikin mafarkin nasa, da zarar ya ga iyayen nasa sai ya yi yunƙurin bin su, amma sai ya ga sun juya masa baya, alamun suna fushi da shi. Ƙwaƙwalwarsa ta toshe, yana son tunano wani laifi ya yi musu, amma sam ya kasa. Sai ma ya ji wani abun ya taso masa ya tokare wannan tunanin nasa. Mafarkin da ya yi a daren jiya kuwa da baffansa shine, yana zaune sai ga baffansa ya zo har inda yake. Babu abin da yake cewa face, ka riƙe addu'o'i Muktar, domin addu'a da azkar takobin mumini ce, kai kuma ka jima da daina yin su, duk da kana da ilimin sanin su. Sallah akan lokacinta tana yawan wuce maka. Haba Muktar, zafin nema fa baya kawo samu. Shin ta yaya in kana ƙin yin sallah akan lokacinta da addu'o'in neman kariya, kowane abu ba zai yi tasiri a kanka ba? Daidai nan ne kuma Muktar ɗin ya farka. Haka ya wani sukuku tun lokacin, duk da ƙyar ma ya ƙarasa shiryawa sannan ya baro ƙasar. Sauke ajiyar zuciya ya yi tare da ƙarasa sakkowa daga saman matattakalar jirgin, ya karo inda ya hango Daddy Salis suna tsatsaye. Sosai Daddy Salis ya ga abokin nasa ya ƙara haske da tsayi da kakkauran jiki. Kyau da annuri, alamun hankalinsa a kwance yake, sai dai alamun manyanta da ta fara riskarsu. Cikin tsantsar farin ciki suka rungume juna suna dariya, sai daga bisani suka kwashi trolley ɗin nasu suka saka a mota, suka shiga suka fara tafiya. Cikin murmushi Daddy Salis ya dubi Daddy Muktar ya ce, "Welcome back to our nation, my big friend. Fatan ka dawo lafiya." Cikin murmushi Daddy Muktar ya ce, "Lafiya ƙalau babban abokina, alhamdulillah. Ya ƙasar tamu, ya kuma yara na su Minat? Komi lafiya abokina." Ya yi maganar tare da ɗauko lemon nan mai rubutu a ciki ya dube shi ya ce, "Gashi kaɗan taɓa abu mai sanyi na tanadar maka, don na san zai amfane ka tare da zama garkuwa a cikin jikinka." Sosai Daddy Muktar ya faɗaɗa murmushinsa, ya miƙa hannunsa ya karɓa tare da furta, "Kamar ko ka san ina da buƙatar abu mai sanyi, ka san yanayin weather ɗin can da nan Najeriya ta sha bamban. Shi yasa duk bayan lokaci nake jin ƙishi, ga kuma zafi, amma na san zan daina daga yau tunda na dawo ƙasata a bar alfaharina. Ko yaya kace friend ɗina?" Murmushi suka yi, daga nan ya buɗe murfin robar zai fara sha. Da sauri Daddy Salis ya ce, "Haba my friend, zai fi maka kyau kafin ka fara sha, ka yi bismillah." "Haka ne abokina, na sha'afa ne, kuma na gode da tunatarwa aminina na ƙwarai." Ya yi maganar cikin murmushi tare da yin bismillah, ya kafa bakinsa a cikin robar ya fara sha. Wanda ba shi ne ya janye robar ba sai da ya shanye lemon tas. Cikin murmushin jin daɗi Daddy Salis ya ce, "Gaskiya abokina, na ga alama ka ji ƙishin ruwa fa." Daddy Muktar ya ce, "Wallahi kuwa, kuma baka ji yadda haɗin lemon nan ya min daɗi ba. Babu ƙarfin gas ɗin nan nasa sosai, kamar an masa sarki ne." Wani murmushi Daddy Salis yake yi a kaikaice ce, "Ina ga haka ya zo maka kai." Shiru Daddy Muktar ya yi jin yadda zufa ke ta ketowa a jikinsa, sai faman share goshinsa yake da hankacif. Sosai Daddy Salis ya lura da hakan, shi yasa ya shiru har suka ƙarasa unguwar tasu. Nan da nan ya yi hon aka buɗe gate ɗin kuwa suka shiga gidan Daddy Muktar. Yunus ne ya ga fitowarsu, don haka ya yi saurin isowa wajen nasu. Gaishe su ya yi cikin farin cikin dawowan Daddy Muktar ɗin, sannan da kansa ya dinga ɗaukar jakunkunan yana shigar da su ciki. Nan Daddy Salis ya dube shi ya ce, "Zan wuce friend, sai mun haɗa anjima." Cikin rashin jin daɗi Daddy Muktar ya ce, "Haba mana abokina, ba za mu shiga tare cikin gidan ba kenan?" Girgiza kai Daddy Salis ya yi cikin fara'a ya ce, "Ina so ka huta sosai, idan ka yi wanka ka ci abinci, za mu haɗu anjima da daddare insha Allah. Dan yanzu ina son na je ofis ne." "To shikenan my friend, na gode, sai mun haɗin." Musabaha suka ƙara yi sannan suka rabu. Lokacin ne Yunus ya fito daga cikin gidan ya sake yi wa Daddy Muktar barka da dawowa. Cikin jin daɗi Daddy Muktar ya amsa. Sannan Yunus ya shiga motarsa a cikin sauri domin ya ƙagara ya isa asibitin su Khalifa don ya faɗo masa zuwan bazatan da daɗin nasa ya yi. Daddy Muktar kuwa a falo ya ci karo da Hajiya Firdausi tana ƙoƙarin fitowa daga ɗakinta. Aiko ƙanƙame shi ta yi tana ihun murna. Jikinta sai ɓari yake, bata san dalilin faruwar hakan ba. Ruwan wanka ta haɗa masa, Ya shiga ya yi wanka, ya zuro jallabiya, suka hau dining, sai faman nan nan take yi da shi, hatta abincin ma ita ce ta bashi. Sai da ya gama cin abincin sannan suka dawo nan ƙasan falon suka zauna. Cikin washe baki Hajiya Firdausi ta dube shi ta ce, "Oni Firdausi, auren mai tsada na da Zara ya taho kenan tunda ka dawo." Dakatar da ita ya ce, "Haba Hajiya, ki bari ma yin maganar daga baya mana, yanzu ina buƙatar hutawa ne." Sororo ta yi tana kallon sa, a ran da take furta, "Ni Firdausi, yau mai kunne na ke jiye min? Muktar ne yake min musun ya gaji akan maganar da nake masa, saɓanin da jikinsa har rawa yake yi wajen sauraron uzurina." Amma da yake muguwar 'yar bariki ce a ta kowane fanni, shi yasa ta yi saurin saita nutsuwarta tare da cewa, "Afwan Alhaji na, a huta lafiya." Tana ƙoƙarin miƙewa sai ga Khalifa a sukwane ya shigo falon. Hakan ne ya sa ta koma ta zauna. A hanzarce ya ƙarasa jikin daɗin nasa ya kwanta ya ce, "Barka da dawowa my dad, na yi missing ɗinka sosai." Cikin sabon murmushi Daddy Muktar ya ce, "Ni ma na yi missing ɗinka my son, my gentleman, ya na ga ka ƙara girma haka? Me momin naka take girka maka ne ka kusantar dona a girma?" Dariya Hajiya Firdausu ta yi ta ce, "Wallahi kuwa Alhaji na, ni ma ina mamakin buɗewar da mai tsada na yake yi wa mai sabon aure. Amma ina ga hakan ya samo asali ne daga ɗokin aurensa da yake yi da Zara. Ko mai tsada na?" Nan da nan Khalifa ya ji ransa ya ɓaci da maganar Zara da ta sako masa. Tsam ya miƙe yana yamutsa fuska ya ce, "Mommy, Daddy, zan koma asibiti. Dama ina cikin ayyuka ne na taho ganin Daddy na." Yana gama faɗin haka ya saurin ficewa ya shige motarsa ya bar unguwar. A can falo kuwa Daddy Muktar ya tura wa Hajiya Firdausu jakunkunan tsarabobinsu, sannan ya ɗauki sauran ya nufi ɗakinsa. Bayan ya ce mata zai ɗan kwanta ya huta ne, dole ta haƙura ta kwashi kayanta ta shige ɗakinta da su ba don taso ba. Khalifa sai ana gab da sallar Isha sannan ya shigo cikin unguwar. Har ƙofar gidan Baba Ismail ya je ya tsaya da motarsa. Yana son shiga gidan amma wata masifaffiyar kunyarsa yake ji. Sosai ya matsu da son ganin lollipop ɗin nasa, ya rasa yadda zai yi. Sai ya fito kamar zai nufi gidan sannan ya koma motar tasa. Wayarsa ya jawo ya danna lambar Hindu, amma katsam ya ji ana cewa a kashe take. Rantsa idanunsa ya yi gam sosai, ya ji kansa na son fara ciwo. Ransa na masa babu daɗi. Zuciyarsa na bashi kalar ɗaci. Wata zuciyar ta ce, "Kai maganin matsalar nan Khalifa, ko ka samu sauƙin zuciyarka game da dawowar matarka hannunka. Ka daina zagaye-zagayen nan don abin ya yi yawa gaskiya." Yana gama tunanin hakan ne da sauri kuwa ya juya akan motarsa zuwa gida. Da wani sabon sauri ya kashe motar, ya shiga falon gidan nan inda ya iske mominsa da dadinsa zaune a falo suna kallon labarai. Ganin yadda ya faɗo musu falon ne a sukwane ya sa su saurin miƙewa tsaye don a zaton su ba lafiya ba. Musamman ganin yadda suka ga idanunsa sun yi jajir, jijiyoyin kansa sun taso raɗa-raɗa. A gigice kuwa Hajiya Firdausi ta matsa gabansa tana kamo hannuwansa take cewa, "Mai tsada na, lafiyarka kuwa ka shigo mana a haka a hautsine, duk ka bi ka tada mana da hankali." Janye hannuwansa ya daga nata sannan ya ƙarasa gaban dadinsa. Murya cikin dakewa ya ce, "Daddy, a yau zan sanar muku da cewa ina da buƙatar matata Hindu ta dawo hannuna na matsayin dindindin." Cikin wata razananniyar ƙarar magana ya ji Hajiya Firdaus ta ce, "Kai Khalifa!" Abin da bata taɓa yi ba kenan ambaton sunansa muraran. Kankace me har ta iso gabansa ta shaƙo kwalar rigarsa ta hau ɗauke shi da zafafan mari ko ta ina. Amma yana tsaye ƙiƙam a gabanta cikin dakakkiyar zuciya. A haukace ta koma dukan kafaɗinsa tana cewa, "Wayyo na shiga uku, matsiyatan mutanen nan sun tona min asiri. Kai cona, ƙarya suke maka Khalifa, kada ka yarda da su, dukiyarku kawai suke so. Wayyo Muktar, ka je ka sa a kama su a ɗaure su har ƙarshen rayuwarsu. Tsinannu munafukan banza da na wofi." Ta yi maganar tana jin numfashinta na fusga. Janyewa dokta ya yi daga gabanta yana kallonta, sannan ya juya ya dubi dadinsa da kamar an sassaƙa shi a wajen. Ko motsi ya kasa yi bare ya yi magana. Juya da kallonsa ya sake yi ga Hajiya Firdausi kai tsaye ya ce, "Tabbas momi, matata ce Hindu, na sani, wanda yanzu haka maganar nan da nake miki tana ɗauke da ciki na na tsawon kusan wata 3 a jikinta." Ai tana jin hakan ta yi wata muguwar ashariya tare da kukan kura za ta nufo Khalifa. Sai kawai jiri ya kwashe ta, kamanninta suka sauya nan take sakamakon murguɗewa da bakinta ya fara yi, idanunta suka jujjuye. Take ta kife a wajen, hannuwanta a maƙale kamar wadda cutar shan inna ta kama ta. Ga bakinta har ya kusan zuwa kunnenta tsabar yadda yake janyewa. Gashi sai faman yawu take faman zulalarwa. Da wani mugun sauri Khalifa da Daddy Muktar suka nufo ta hankali a tashe. Ganin da Khalifa ya yi momin tasa sai faman kakkafewa take ƙara yi, hakan ya sa shi saurin duban daɗin nasa a cikin wani sabon tashin hankali yake furta, "Daddy, Daddy, Mommy, mu kai ta asibitin mu kawai. Yana maganar ne tare da kinkimo ta cikin hannuwansa, ya yi mata ɗaukan jarirai, ya tallafo ta ya fito da sauri, yayin da Daddy Muktar ya fito cikin sauri ya shigo motar ya ja su zuwa asibitin. Salati ne kawai yake fitowa daga bakinsa, don hankalinsa ya yi mugun tashi gaskiya, dan dai ya san matar tasa ba ta da aljanu, amma da sai ya ce su ne suka taso daga cikin nata. Yadda take wannan kannaɗewa haka. Suna isa asibitin, da sauri nurse ta ciro gado wanda dama Khalifa ya kira ta tun suna hanya. Don haka da kansa ya ɗora momin nasa akan gadon ɗaukar marasa lafiya ya nufi emergency room da ita, yayin da Daddy Muktar ya zauna a saman wata kujera ya ma rasa abin da ke masa daɗi. Sai kawai tura tafukan hannuwansa cikin fuskarsa yake yi. Yana nan zaune sama da awa 2 har wajen ƙarfe 12 saura na dare. Sannan Khalifa ya fito daga ɗakin da ya shigar da momin nasa. Jikinsa sai gumi yake faman tsatsafowa. Zama ya yi kusa da daɗin nasa tare da jingina bayansa akan kujerar, sannan ya saki wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya tare da zare glass ɗin da ke idanunsa, ya sa hankacif ya share gumin fuskarsa. Dafa kafaɗar daɗin nasa ya yi tare da furta, "Daddy." Hakan ne ya sa Daddy Muktar saurin janye taguminsa. Ya juyo ya dubi Khalifan, dan shi kam kwata-kwata ma bai san ya fito ba. Cikin muryar karaya ya ce, "Ya jikin maman naka? Don har na so mu fidda rai. Bayan na gaji da zama na je masallacin can naku, sannan na dawo, amma duk da haka ban ji motsinka ba." Ya ƙara shi maganar tare da share zufar goshinsa da bayan hannunsa, duk da esin da ke wajen kuwa. Sai da Khalifa ya ɗan shiru na tsawon minti 3, sannan ya jinginar da kansa a kafaɗar daɗin nasa, murya a kasalance ya ce, "Daddy, mummunan hawan jini ne ya shigi momi lokaci ɗaya, wanda ya kusan zuwa ƙarshe sosai. Ba don Allah ya taimaka mun zo asibitin akan lokaci ba, da babu abin da zai hana momi kamuwa da cutar paralyze. Dan da alama maganar da muka yi ne a gida ya buge ta sosai, amma yanzu alhamdulillah komai ya dawo mata lafiya lau, ta ma samu sauƙi. Zuwa gobe da safe za ta iya yin komai da kanta. Dan barci take yi yanzu haka sakamakon alluran da na yi mata da sauran abubuwan da ya kamata." Sauki ajiyar zuciya daɗin nasa ya yi tare da hamdala na sauƙin da Ubangiji ya saukar musu da shi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Mai san ka shi ke shiga sha'aninka, burin maki kawai kai ta kuka. Idan Allah ya so za ka haska, komai kai al'umma sai su ce shi ne kurewa.